Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gabana ya faɗi a raina na ce an yi kyawun ɗan maciji kenan, ga mutum har mutum a fuska, amma babu hali ko kaɗan. Bayan Anty ta kashe wayar ta ce ɗan iska shi ne ya zo mana ya yaudare mu kowai har da son su gwada wa mutane kuɗi da mulki a fili don sun saba harka da makwaɗaita. Ai shi ne daɗin ku ke cewa kin burge shi da baki tsaya karɓar kuɗin uban shi ba. Da haka suke yaudarar mutane ai. Na ce balle ni wallahi bai min ba ko banza. Ko ba a faɗa ba ai da ganin shi ɗan iska ne. Yana magana yana son taɓa mutum. Gajiya ta ce Allah dai ya tsare. Ai maza na cutar mata yanzu akan abin duniya. Sai a san halin mutum amma saboda an san halin mutum amma saboda kwaɗayi a ɗauki ɗiya a bashi. Anty ta ce kin san mutane son abin duniya ya musu yawa yanzu. Ko an sani sai a take sanin a cutar da yarinya a banza. Me aka gane ga aure wata 3 ko 4 an halaka maka yarinya an maida ta ƙaramar bazawara an cuce ta an gama. Ni dai haushi da takaicin wannan abun bai bari na yi magana ba, don haka kawai sun ja min ɓarna. Sun ja min ɓarnar suna ina zaman zama na hankali kwance. Mai gadi ne ya salama a ƙofar anty yana faɗin wai ana sallama da Rahama a ƙofar gida. Anty ta ce mai gadi waye kuma bai da lambar ta ne da zai turo ka kana bakin aikinka? Ya ce wani soja ne da sojoji a waje cikin kakinsu da motarsu na soja suka zo nan ƙofa. Ya ce a yi mai sallama da ita. Na ce ka ce ba na nan. Ya ce sai dai ki yi haƙuri don Allah don na faɗa mashi kina gida. To ka ce na ce ba zan fito ba. Kuma don Allah kada ya ƙara zuwa gidan nan da sunan gurina ya zo. Na ga mai gadi ya ɗan kalle ni a ɗan tsorace kamar zai yi magana sai kuma ya juya ya fice da sauri. Bai daɗe ba sai gashi ya dawo yana faɗin wai ya ce don Allah ki fito akwai abin da zai faɗa maki yanzu ba daɗewa za ki ba. Na ce ba zan fito ba. Sai Farida ta yi farat ta ce bari na je na ba shi haƙuri. Ya tafi. Na ce haƙuri me kuma za ki ba shi yanzu? Anty ta ce bari na tafi kawai. Ta miƙe ta fice. Gajiya ta ce kin san ta da rawar kai. In dai ba zuwa za ta yi ta cusa mai mummunan ra'ayi ba dai. Duk abin da za ta je ta yi ai ta je ta yi. Ni dai ba zan fito ba. Ni dai ba zan fito ko ina ba wallahi. Ta jima. Sai ga ta ta dawo da ledoji manya-manya tana cewa kin ga da ban fita ba da wannan damar ya wuce mu ai. Ko ba kya son shi ki ci banza kawai kin ci bilis. Na ce ki dai cike da kika karɓo. Ki dai cike da kika karɓo mai kayan shi. Leda ta shiga buɗewa tana washe bakinta kaya ne irin na mata a ciki. Turare, agogo, shadda, earring da sarƙa da sauran tarkace sai ɗayan ledar kayan ƙwalama ne kala-kala a cikin shi. Ta mayar da ledar tana turo min a gabana na miƙe na shige na bar ta da kayan a gabanta. Ashe ta ba shi lambar wayata da ta fita ban sani ba. Bata kuma faɗi cewa ta ba shi layina ba. Haukar kiran da soja ke min ya fi ƙarfin na Ibrahim da nake ganin ya dame ni a baya da kira. Hakan ya sa ba shiri na kashe wayar tawa gabaki ɗaya. Dama waya ba damuna ya yi ba, don ban fiye amfani da shi ba. Na zo, don ban fiye amfani da shi ba. Na gane cewa Farida ce ta ba shi layi na haka ya sa muka yi faɗa sosai da ita. Ta kwashi nata ya nata ta bar gidan da yamma wai ta yi fushi. Tana gani zan ba ta haƙuri ne ta tsaya. Bata san yadda nake ji zan iya yin komai a lokacin ba gashi tsoron wannan baƙin sojan ya fara kama ni. Gashi tsoron wannan baƙin sojan ya fara kama ni. Dan abu yake kamar mara hankali. Dan har zuwa ya samu Daddy da maganar cewa ko Daddy ya yarda ya aura mishi ni da girma da arziki ko kuma ya san hanyar da ya bi ya aure ni ko ta ƙarfin tsiya ne. Daddy ya zo ya samu anty da maganar yadda suka yi da soja. Soja mai sona ya ce yanzu dole ta samu mafita don wannan mutumin mahaukacin gaske ne. Wane mafita kake son na samu? Mafita guda na shi ne ka yarda da buƙatata. A yi ta ta ƙare ko ba shi kenan ba. Ya fita daga ɗakin cikin fushi ya bar ta da tunani ita kaɗai a ɗakinta.
Na fito cikin shiri na zani makaranta, na zo na sallama a ɗakinta. Nan na same ta hankali a tashe ta ce, "Anya Rahama, fitar nan naki kuwa yau zai yiwu?" Da sauri na jiyo na ce, "Anti, lafiya dai ko?" Ta ce, "Ina fa lafiya Rahama, wannan mahaukacin da ya liƙe miki ya zo ya samu daɗin ku da hauka. Ya ce ko da ƙarfin tsiya sai ya aure ki." Duk da na ji tsoro a raina, amma a fili cewa ne Allah ya fi shi mugu azzalumi kawai. Na ce mata sai na dawo. Ta ce, "Fitar za ki yi kenan Rahama?" Na ce, "Anti, saboda shi na zauna a gida karatu na ya tsaya kuma?" Ta ce, "To Allah ya tsare." Na ce, "Amin anti, sai na dawo kenan." Ta ce, "Allah ya sa." Na fice. Tun barin layin unguwarmu na lura da wata baƙar mota da ke bi na a baya, a guje na kwasa. Allah dai ya tsare ni na isa school lafiya. Yinin ranar a firgice na wuni, har Zara ta fahimci hakan a gare ni take tambaya ta ko lafiya nake haka yau. Ban ɓoye mata ba, ta ce, "Ba dai ba kike nufi ba ɗan gidan Haruna Daura?" Na ce, "Kamar haka na ji sunan shi fa." Ta ce, "Ai ko kin shiga uku wallahi. Wannan ɗan iskan mara mutuncin me za ki yi da shi ke?" Ta ce, "Abu ɗaya za mu yi shi ne, idan mun tashi sai ki shiga motata, ni na tafi da taki gida. Ko yaya kika gani?" Ta ce, "Hakan ya yi, ba matsala. A yi yadda muka tsara." Haka muka yi, na samu na isa gida lafiya a firgice. Ita kuma ashe sun bi ta, sai da suka ga ta nufi gidan da sai da suka ga ta nufi gidanta har can suke tafe. Suka ga ba ni ba ce sai suka juya. Washe gari tsohuwar motar anti na shiga, ba su gane ba sai da na je school suka fahimci ni ce a cikin motar. Ai kuwa suka rufafe ni sai da na shige wani guri na samu na isa gida lafiya. Hakan ya sa na faɗa wa Anti halin da nake ciki. Ta ce na zauna, babu inda zan ƙara zuwa sai komai ya lafa zan fita. Na yi haƙuri da karatun na kwana 2. Shiryawa ta yi sai gidan Mama Laraba, ta samu babu kowa a gidan, suka gaisa da ita. Take cewa, "Lafiya dai ko Sa'ade?" Nan anti take cewa, "Mama, magana na zo mu yi da ke. Da fatan za ki saurare ni ki fahimci abin da na zo miki da shi. Na san baban su Amira a duniyar nan babu shawarar da za ki ba shi bai ɗauka ba, kuma ya zamo mai alheri a ƙarshe." Ta ce, "Matsala kuka samu ne da shi?" Ta ce, "Mama, ba matsala ba ne ba, sai dai kuma matsalar ce." Nan dai ta ƙwace abin da ke tafe da ita na neman shawara akan auren da take son ya ƙara, ya bijire mata. Mama Laraba ce ta dube ta da kyau ta ce, "Yanzu ke Sa'ade da kanki kike son mijinki ya ƙaro miki kishiya bayan waɗannan ma da kike da su ba wani zaman daɗi kuke yi da su ba? Ni kan Sa'ade da za ki bi shawarata da sai na ce hakan ma da kuke ya isa. Don kishiya fa ba daɗi gare ta ba." Mama, na san da hakan, amma ina son ki fahimci manufata a hakan don samun sauƙin mu nan gaba da ni da shi da yaran baki ɗaya. Mama, kin ga da ya je gaba a kasa riƙe mai yaran shi, ya ce zai ɗauko wata, don na san halin shi a kan yaran shi. Gara ya ɗauko wacce na sani kuma na yarda da ita, da ya ɗauki fitsararriya wacce za ta zo tana gana wa yara mugun hali. Sa'ade, da dai kin ƙara tunani, mutan yanzu ko in ce mutumin yanzu ba ɗan goyo ba ne wallahi. Mama, gara fa da wannan ɗin, na san ta, ya san. Mama, gara fa wannan ɗin na san ta ya san ta, mun san halinta. Kin ga ya fi komai sauƙi a gare mu. To ke Sa'ade da kike wannan maganar, Allah fa shi ya yi ciwo ya yi magani, ai ciwo ba mutuwa ba ne. Dan sai mai lafiya ma ya tafi ya bar mai ciwo a duniya. Ta ce, "Haka ne mama, ni dai dan Allah a duba min buƙatata ko za a dace a hakan. Tunda ni ya ƙi jin maganata." Mama ta ce, "Kin ga idan har wacce kike son ya aura ɗin ba ta yi musu ba, ko kuma ita ɗin ba butulu ce ba, kin ga kin zalunce shi ta zalunce ki ke kuma." Jikin anti ya sanyi a lokaci guda, hankalinta ya ɗan tashi. Take kuma wani nutsuwa ya zo mata, ta ce cikin kuka, "Mama, ba wata bace ba fa can daban nake son ya aura, sai Rahama da ke gurina. Kin dai gane ta, kin ga ko na san halinta, ya san nata, ai ban yi tsammanin irin hakan ba daga gare ta." Salati Mama Laraba ta saka tare da tafa hannuwanta da alamun mamaki. Ya kashe ta lokaci guda, ta ce, "Rahama dai, Rahama dai Sa'ade da na sani ta gurinki. Anya kuwa kanki ɗaya Sa'ade da zaki ce mijinki ya auri 'yar uwarki?" Mama, Rahama 'yar uwata ce amma ba ta jini ba. Sai girma da arzikin da ya haɗa mu ya koma 'yan uwantaka a tsakaninmu yanzu. Jikin Mama Laraba ya yi sanyi yadda ta ga anti na zubar da hawaye, ta san irin haka. Ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Ai banza ba zai kai zomo kasuwa ba.
Idan ta duba a maganar ta gaskiya ne. Dan ɗan nata ai yana son amma Allah bai haɗa shi da matan arziki ba. Ita wannan ba mai hankali, ita wannan ita ga lalura ya hana ta ba shi lokacinta. Mama Laraba ta nisa ta ce yanzu tun da ke da bakin kika buƙaci hakan, ai alhamdulillah. Da shi ne ya zo da magana kin ga sai mu ce ya yi rashin hankali. Duk da aure ya halatta a tsakanin shi da ita. Don haka ki bar ni da shi insha Allahu za mu zauna da shi kan magana. Kuma da yardar Allah zai fahimce ni. Don ban taɓa buƙatar wani abu da shi ba bai min ba. Don haka wannan ɗin ma ai ba za ki ba. Wannan ɗin ma ba zai ƙi ba idan har na fahimtar da shi. Anty ta ce na gode mama da kika fahimce ni haka da wuri. Ba kowa ne zai gane hakan ba sai mai mun ɗaukar ban da hankali ban san ciwon kaina ba. Ai maganar aure babban magana ce Sa'ade. Ba kowace mace za ta iya wannan sadaukarwar da ran da kika yi ba. Shi yasa za a ɗauka ko ba ki da hankali ne. Tsananin son mijinki da yaranki ya sa har kike masa kwaɗayin fatan alheri a rayuwa nan gaba. Anty ta ce ni har ga Allah ina ma mijina kwaɗayin kasancewa da wannan yarinyar ko da kuwa ina da raina ne. Ni dai buƙata ta na ga ya samu kwanciyar hankalin aure kamar kowane magidanci a gidan shi. Na ji na kuma gane manufarki, don haka ban da abin da zan ce sai na ce Allah ya miki albarka a rayuwarki. Ya sa a gama da duniyar nan lafiya. Ta ce amin. Ta ce amin. Ta san ta kawo magana inda za a yi mata maganin shi. In dai mama ce, don Allah ya ba ta sa'a. Dan dai Allah ya ba ta sa'a a kan ɗan ‘yar uwarta sosai. Ta ce yanzu mama ba sai na sake mai magana ba kenan ko? Ba sai kin shiga ba Sa'ade, ki bani da shi kawai za mu zauna da shi insha Allahu. Ta yi sallama da Mama Laraba ta barta tana mamakinta da tausaya mata. Don tana ganin don kawai rashin lafiyar da ke damunta ne ya kawo mata wannan ɗanyen yanke hukuncin da ta yi wa kanta. An ce labarin gari a tambayi ɗan gari, ashe komai nawa daɗin hira ya ja gajiye har sun yi hirar da Farida. Wannan labari ne da sunan ƙauyenmu da sunan iyayena yadda za a same su idan sun je garinmu kaf. Farida ta faɗa wa soja komai. Hakan ya sa ya fita batun Dadi a nan birni suka zagaye. Shi da iyayen shi suka tafi har ƙauyenmu gurin iyayena. Sun zo nema wa ɗansu aure na, Allah ne ya taimaka babana da mai gari ya kira shi kan zancen basira ya zo mai. Ya ce a gaskiya suna na haifi Rahama ne kawai yanzu. Amma uwar riƙonta da mai gidanta sun fi ni iko da ita. Don ko a gurinsu take, kun ga idan na ce na yi musu haka ban kyauta ba. Ban kyauta wa zaman tare ba. Ba su so jin haka ba sai cewa Alhaji Haruna ya yi amma kai ka haifi abinka kana da iko da ita har yanzu. Ka yi tunani a kai ko nawa ne, kada ka ji komai. Zan zube muku shi yanzu a nan ba sai mun tashi ba. Babana ya ce a dai yi haƙuri don Allah Alhaji a bari zan ga shi mariƙin nata. Don idan na yi masa haka kamar na ci amanar zama ne. Dan dai a rayuwa ban da abin da zan ce wa waɗannan mutane sai godiya ga alherin da suka yi min. Ba su so haka ba sai da mai gari ya ba su haƙuri a kan su dawo nan da sati mai zuwa su ji shawarar da aka yanke a kai. Da haka suka yi sallama suka kawo alheri mai yawa na ban mamaki suka ba wa babana. Da ma duk wani wanda ke fadar mai gari a wannan lokacin. Suka tafi, su kan mutane sai gani suke yi a nan dace na yi sa'a da wannan babban kamu da na yi a rayuwata. Kafin wani lokaci gari ya karaɗe garin ko cewa wasu masu kuɗi sun zo neman aurena daga birni. Bayan tafiyarsu ne mai gari yake cewa baba yadda ya yi yana da kyau gara da ya yi bai biye wa abin duniya ba sai an tsaya an yi bincike a kai. Don irin haka ƙarshe sai an yi abin ya zo ya koma ciki. Kuma don duk auren da aka gwada mai dukiya haka baya ƙarko. Don gaskiya kalaman dattijon nan ya sa na zargi wani abu a ƙasa ko? Babana da kanshi ya tafi gurin Mama Altine da wannan labari ta ce ikon Allah. Amma me zai sa su zagaye ta bayan shi Alhaji Yusuf ɗin su zo nan bayan a tare suke can a gari guda? Ai idan ma da sanin shi to tare ya kamata su zo nan ko kuma a zo tare da wakilin shi nan ɗin. Ko ma me zan kira ita ‘yar uwar nata da take gurinta na ji ta bakinta. Baba ya ce hakan ya fi dai. Ya tafi ya bar ta tana mamaki.
Bayan ya ɗan bata wani abu daga cikin abin da aka bashi, ya kai sauran ya ɓoye, bai bari Mama Lauratu ta san da maganar kuɗin ba. Dan da zarar ta sani sunansu sorry, sai ta ga bayan su kaf, hankalinta zai kwanta da su. Inda ta samu labari take cewa mai gidan ita gaskiya mutanen sun ba ta tsoro, don hankalinta bai kwanta ba sam da wannan magana. Mai gari ya ce zai sayo mata kati sai ta kira ni ta ji me ke gudana ne wai. Na san da zuwan baƙin ko kuwa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.